Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, idan mun ce kullum mu nisanci zalunci da siyasa, sai mu ga kuma a Nijar kullum bunƙasa yake. Matsalan zaɓen Haut Conseil da ake, babban abun da yake faruwa a Senegal. Ana tuhuma yanzu secrétaire permanent wanda yake kula da duka Haut Conseil na Nigerian da suke waje, wanda biron shi yana nan cikin Affaires étrangères. Da shi aka yi ƙulla-ƙulla, aka zo aka kashe zaɓe da aka yi na Haut Conseil a Senegal, don bai yi ma wasu 'yan siyasa ba. A tuhuman shi da ake, aka ce an tuhume shi wai da 'yan siyasa da suke nan Senegal sun haɗa baki da wasu consul a cikin ambassade ta Niger a Senegal da shi secrétaire permanent na Haut Conseil da yake Affaires étrangères da a suke zaɓe a zo a yi zalunci. Da farko ku saurari bayanin su kansu 'yan Senegal wanda aka yi musu wannan mugun abun, aka yi musu zalunci. Ku saurara ku ji me suke cewa.
Assalamu alaikum. Wannan takarda mun gabatar da ita ne saboda mu nuna rashin jin daɗinmu game da abin da ke gudana yanzu bisa zancen naɗa Haut Conseil, wato magabatan 'yan Nijar mazauna Senegal. Tun ran 10 ga watan Nuwamba na 2024, wato ambassade ta Nijar ta gayyaci 'yan ƙasa duka mazamna Senegal. Ta yi kiran mu, ta ce mu zo a tattauna saboda shirya zaman comment on appelle, assise régionale na ƙasa da ya kamata a yi a Lomé. Lokacin da aka yi wannan zama, duka 'yan ƙasa sun amince cewa a girka Haut Conseil na 'yan Nijar mazamna Senegal, saboda ba mu taɓa mallaka Haut Conseil ba a nan. Ambassade ta zartar da wannan hukunci, ta sa kwamiti wanda ya gudanar da zaɓen Haut Conseil wanda kowa da kowa ya yarda shi. Amma kwanaki kaɗan bayan wannan, sai aka samu wasu gungun jama'a waɗanda suka keɓe, suka ce su ba su yarda ba. Sai suka haɗa kai da secrétariat permanent wanda yake can Niger a Ministère des Affaires étrangères. Shi wannan secrétariat permanent shi ne ya soke wannan zaɓe da haɗin kan wasu ma'aikatan ambassade. Lokacin da aka yi wannan, mutanenmu gaba ɗaya muka ce mu ba mu yarda ba. Suka yi ta ba mu haƙuri, suka taushe zukatanmu, suka ce a'a, Ministère de l'Intérieur ya aiko wata takarda mai lamba 007749, Ministère des Affaires étrangères, de la Coopération et des Nigériens à l'extérieur, cabinet, wadda an kai sa ma hannu 16 ga watan janvier 2025. Saboda ita wannan takardar ma ba mu tabbata ministre shi na da labarin.
To dan Allah ku diba. Tonton Bakary Yaou Sangaré, ministre na Affaires étrangères, harkan AES ta ɗauke muku hankali, wannan abu ne gaskiya ne lokaci. Amma a cikin gidanku, ministre na Affaires étrangères, ga mugun abun da yake faruwa. A cikin kuma ambassade daban-daban ga abun da yake faruwa. Babu transparence, kai babu ma adalci a cikin magana. Yana da kyau in dai an ce za a yi Haut Conseil wai dan a da ana politisant shi, to yanzu abin ya ma yawa. Kuma Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, statut shi a rubuce ya ce abu ne apolitique, abu ne ba ruwan shi da harkan politique. To monsieur le ministre des Affaires étrangères, ku binciki secrétaire permanent da yake cikin biron ku, yake cikin immeuble, ni na san sunan shi amma ba zan faɗi ba. Sannan kuma ku binciki consul mace ce a ambassade ta Niger da take Senegal. Ita ma kun san ta, kun san wa ake magana. Da su aka haɗa baki aka yi ƙulla-ƙulla, gashi nan ana zaluncin mutane cikin lokaci wanda muna cewa yanzu refondation ake. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.